Idan mantuwa yayi yawa, ko mutum yayi karatu ya zube, ya fahimta daga baya ya manta, ko mantuwa na mu'amala, wannan in yayi yawa, to akwai magani da ake takaita shi a cikin shari'a, wanda yana takaita matuƙa da gaske, yana iya raba ka da insha Allah ta'ala kashi 99 cikin 100 na mantuwa. Dan wannan ƙwaya ɗin sai kai haƙura da shi, daman da haka aka halicce ka. Daga cikin abubuwa da malamai suka karantar da ke taimakawa mutum wajen rage mantuwan karatu ko ya ƙara mana ƙarfin memory idan mun karanta, ya zama ƙirjinmu ya riƙe abin sosai, ya zama ba ma manta shi da wuri, kuma karatun yakan zo da sauƙi idan mun haddace ya zauna, in mun haddace Ƙur'ani ya zauna, in mun haddace physics ya zauna, in mun haddace biology ya zauna, chemistry ya, duk abin da ka karanta dai ya zauna. Ina yi wannan da 'yan makaranta saboda yawanci waɗannan haddace su ake yi. To akwai abubuwa da ake yi wanda ke taimakawa. Mafiya yawan maganganu ɗin Imamul Khatib rahimah.